Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida mai albarka, magani daga Alƙur'ani, barkanmu da safiya. Da fatan mun wayi gari lafiya, safiya ta Lahadi. Manyan shehunan malamanmu da almajirai da 'yan uwa da abokan arziki da kuma ana almajirai irinmu, muna yi kowa fatan alkhairi. To alhamdulillah, ga damuna ya hidindimu kuma. To masha Allah rabbi ta'ala. To kamar dai yadda muka saba kawo asararu, to amma kuma kwana biyu duk za ku riƙa ganin mu shiru haka kamar ba mu nan. To fa muna nan. Kawai sha'ani ne na ayyuka da ake fama da su daban-daban da kuma nauyoyi da ake so a sauke, nauyuka da suke kan kafaɗunmu na al'umma da amanoni da muke so mu ga Allah ya ba mu iko mun warware matsaloli da daidai gurgudu wanda suka ɗora mana insha Allah rabbi ta'ala. Alhamdulillah kuma komai na tafiya yadda ake buƙata, alfarma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To shine yasa na ce yau ma dai bari in leƙo in kawo wannan sirrin, in kawo mana wannan sirrin mai amfani kuma babban sirri, kuma sirri mai ƙarfi, kuma sirri ne kamar yankan wuƙa, sirri ne wanda za a nemi abu kuma a same shi yanzu insha Allahu rabbi ta'ala. Wannan sirrin da muke gani, sirri wannan hatimin na alam na sharaha da ƙul huwallahu ɗai, to manya suka haɗu a ciki. Wannan sirri ne wanda ake samun kuɗi, zunzurutun kuɗi naira 800,000, wato ismullahi azam ne insha Allahu rabbi ta'ala, wanda ake samun naira 800,000, wanda in an gama aiki ake buɗewa a tadda wannan kuɗi insha Allahu rabbi ta'ala. To yan uwa, sai a gyara zama a ƙara buɗe kunnuwa domin sauraron wannan sirri da za mu yi bayaninsa a yanzu haka. Allah ya mana jagora, ya mana muwafaqa alfarma annabi sallallahu alaihi wa sallam. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am. To wannan sirri yadda ake aiwatar da shi, da farko abu na farko da zaka fara samu shine zaka samu ƙasan gidan tururuwa ɗaya ɗaya har guda 11. Sannan abu na biyu zaka samu garin kaucin kalgo, zaka samu garin kaucin kalgo insha Allahu rabbi ta'ala. Abu na uku zaka samu sandal na ruwa, turaren sandal mai kyau na ruwa zaka samu insha Allahu. Abu na huɗu zaka samu farin kyalle kamar yadi ɗaya haka, farin kyalle zaka samu kamar yadi ɗaya insha Allahu rabbi ta'ala. Na'am. To idan ka samu wannan, ina tunani kaman abin da za a kayan aiki kaman da ya haɗu. To wannan aikin idan ka samu zaka zo ka a ɗaki, a cikin ɗaki zaka shiga ɗaki mara kowa mara komai. Yanzu kamar mu ɗin nan muna ware ɗaki musamman na aiki ne. Kamar mu muna ware ɗaki musamman a ɗakin nan na aiki ne kawai, ba abun da ake a ciki sai ayyuka. Ɓangaren wato baitul bukai, ɗakin kuka. Afwan, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawwa. Kamar mu muna ware ɗaki na kuka, ɗaki ne na addu'a kawai, ɗaki ne na nema a wajen Ubangiji subhanahu. To irin wannan ɗakin ne zaka samu kuma ba a yi mai siminti. To sai ka dama an ƙara daka wannan ƙasar tururuwan ta ƙara laushi. Sannan garin kaucin kargo shi ma an daka ya laushi. To sai a haɗa da ƙasar gidan tururuwan nan da garin kaucin kargo, abu haɗa su guri abu guda. Sannan a rage da garin kaucin kargon ɗan kaɗan a ajiye gefe. To sai a zana wannan hatimin a cikin ɗakin, kamar yadda kuka gan shi haka za a zana shi na alam nashar nan. Idan aka zana shi, to a tsakiyar rijiyar hatimin inda aka sa arrazzaku aka samu raduka ɗin nan, za a ɗan buɗa shi ɗan yi faɗi kamar haka. To sai a tona rami a tsakiya, a tona rami. In an tona ramin ya yi kamar ɗan wucewar hannunka kaɗan, kuma faɗin sai kamar faɗin rijiyar hatimin haka daidai kenan, kif kif mai dungu.
To ina wannan garin kalgon da ka rage ɗin nan, sai ka baza shi a cikin ramin. Ka baza shi, sai ka rubuta adadin kuɗin da kake buƙata ɗin, wato 800,000 kenan za ka rubuta. Ka rubuta shi da Arabiya insha Allahu rabbi ta'ala. To idan ka rubuta su, ka rubuta hatimin ya haɗu kenan, shi wannan ƙyallen farin nan sai a ɗan shashafa masa wannan turaren sandal ɗin. In aka shafa masa turaren sandal ɗin, sai a lulluɓe wannan ramin. Shi kenan fa, a lulluɓe shi. Idan aka lulluɓe wannan ramin haɗe da hatimin duka, a rufe shi kif, ko ina ya rufu. Hatimin kenan ba a inda ake gani. To insha Allahu rabbi ta'ala sai a zo a koma daga baya, bayan an sanya kaya masu tsarki, masu tsafta, fararen kaya, su ma a shafa musu wannan turaren sandal ɗin, a shafa carbi turaren sandal, a shafa wa sallaya, komai dai. To insha Allah sai a fara, sai a zo a yi nafila raka'a biyu, Fatiha da Alam Nashara, Fatiha da Iza Ja'a. Idan aka yi sallama sai a yi miftahul amal, a yi miftahul amal, istighfari, salatin annabi da kuma hailala, hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To daga nan sai a fara aiki. Wurdin Alam Nashara za a yi, za ka yi wurdin Alam Nashara sau 11,111 insha Allah rabbi ta'ala. 11,111 Alam Nashara za ka yi wurdin ta dukanta har zuwa ƙarshe sau 11,111. Ana fara aikin da dare ake yi ko kuma kamar da sassafe, duk lokacin da za ka iya ɗauka. Za ka iya shi da dare, za ka iya shi da safe insha Allah. Inda safe ne za ka iya fara shi kamar irin ƙarfe 8, ya danganta da yanayin saurin bakinka. In ma da dare ma za ka iya yin shi da misali kamar irin ƙarfe 9 haka na dare, duk da ya danganta da lokacin da za ka fara shi, ya zama na kake ganin kan za ka iya haɗa wannan adadin gari bai waye ba, ko kuma yadda za ka zaga haɗa adadin da safe ne dare bai yi ba. To insha Allah rabbi ta'ala in ka haɗa Alam Nashara 11,111, kai addu'an ka, ka tashi ka rufe ɗaki, kai tafiyar ka, ka tafi sabgar, ko kuma wajen bacci ne ka je ka yi baccin ka. Sai gobe idan Allah ya kai mu irin wannan lokacin ya sake dawowa, ka sake shiga ɗakin har yanzu, kai alwalarka, ka sanya kayan nan naka dai da ka saka jiyan nan da komai, ka shafa turaren nan, sannan ka zo ka sake nafilar nan, ka yi miftahul amal, sannan ka sake murdin Alam Nashara 11,111 har yanzu har hallo dai, sannan kai addu'a ka tashi ka tafi. Jibi ma ka sake dawowa ka yi nafilan, sannan kuma ka yi wannan wurdin Alam Nashara 11,110. A taƙaice dai aikin kwana 4 ne, a yau, a gobe, a jibi, a gata. Aikin kwana 4, kullum Alam Nashara za a yi wurin ta 11,111. In ka gama adadin duka zai baka ka ja Alam Nashara 44,444 kenan insha Allahu rabbi. Da to ran da ka gama din, a ranar da ka gama aikin, to irin kamar misali inda dare ne ka gama aikin, to sai gari ya waye an je sallan asuba an dawo, to idan ka buɗe ramin zaka tadda wannan 800,000 insha Allahu rabbi ta'ala. Eh lalle haka sirrin yake. Idan ma kuma da rana ne, in kuma na rana ka rinka yi, nan ma da zaka bari ya kwana sai washe gari ba sallan asuba ake buɗewa a tadda 800,000 insha Allahu rabbi ta'ala. To wannan muhimmin sirri kuma sirri mai ƙarfi, babban sirri, shi yasa muka ce to bari mu kawo mutane sirri su amfana, mu su jarraba insha Allah. Gashi nan duk wanda bai gane ba ko ki neman ƙarin bayani ya iya tuntuɓar mu a lambar kamar haka: 07080985580. Daga kalmar majirin ka Abubakar Muhammad wanda aka sani da jikan Taimakon Yasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am.